والسلام على أفضل من صبر وشكر، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى يبتلي عباده بالشر والخير. قال سبحانه: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقال صلى الله عليه وسلم في المؤمن كما رواه أنس: والله لن يقضي الله للمؤمن إلا خيرا. وثبت في الصحيحين من حديث صهيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عجبا لأمر المؤمن، فإن أمره كله خير، فإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. أيها المؤمنون، قال سبحانه وتعالى يدعو المؤمنين إلى الاتصاف بالصبر: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ya ku musulmai, wannan rayuwa ta duniya, ko kuma ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci rayuwa biyu, rayuwar duniya da na lahira. Sai sanya rayuwar duniya gida ne na jarabawa, gida ne na jarabawa, ya sanya rayuwar lahira kuma gida ce da take na dawwama, gidan da ake tabbata a cikin tan an koma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wanda shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada ku, ya ga wane ne ya fi kyan aiki. Fudayl ibn Iyad, Allah ya mishi rahama, yake cewa ya fi kyan aiki, kyan aiki shine wanda ya fi daidai da sunna kuma ya fi yin ikhlasi, wato yin abin don Allah. Domin aiki idan ya kasance ka yi shi don Allah ne, ba ka yi shi bisa sunna ba, ba za a karɓa ba. Haka nan aiki idan ka yi shi ba bisa sunna ba, ko da don Allah ne, ba za a karɓa ba. Sai dai wanda ya aikin shi don Allah kuma ya yi aikin bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene aikin da yake na ikhlasi? Shine wanda aka yi shi don Allah. Menene aikin da aka yi shi wato bisa sunna? Shine wanda ya yi daidai da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa lallai wannan rayuwa na duniya ba wani abu ne face wasa da hayaniya, amma gidan lahira shine hakikanin rayuwa. Da fa mutane sun sani. Alhayawan ma'ana rayuwa na dindindin, rayuwa wanda baya karewa. Gidan lahira ita ce rayuwa wacce take ba ta karewa, kamar yadda Ibnu Kathir a cikin tafsirin shi ya kawo, yana bayani akan cewa ita gidan duniya ita ce rayuwa da ke karewa, kuma gidan lahira ita ce rayuwa na dindindin wacce ba ta karewa. Da mutane sun sani, ma'ana da sun san cewa gidan lahira nan ita ke wanzuwa, amma gidan duniya karewa take yi, ba ta wato dimantuwa. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Anas da Imam Ahmad ya rawaito shi, wallahi Allah baya Wato yin hukunci wa mu'mini sai alheri, baya kaddara wani abu gare shi sai alheri. To mu sani, dole ne ka shirya don komawa ga lahira. Idan dai ka san haka cewa wannan rayuwan gida ne na jarabawa, to dole ka shirya domin jarabawa, ka yi tattali domin ka isa kana da guzuri domin ka je ka haɗu da Allah. Gidan duniya gidan jarabawa ne. A hanyanka na tafiya zuwa ga Allah dole sai ka yi haƙuri, domin akwai matsaloli a hanya, akwai musibu da fitintinu wanda dole sai an yi haƙuri. Allah ya ce lalle za mu jarabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawaya na daga dukiya da rayuka da 'ya'yan itace, amma kai albishir wa masu haƙuri. Su ne waɗanda idan musiba ta same su sai ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce waɗannan suna da kyakkyawan ambato daga ubangijinsu, kuma waɗannan su ne shiryayyu. To ya uwa, lalle musiba kowace iri ne ta samu mutum, ya waje ba yayi haƙuri ya koma ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya bashi ladan shi, domin ladan masu haƙuri ba a kwatanta shi da wani lada ɗin, domin shi Allah ɗiba kawai yake ba su ba tare da ƙididdige ba. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle su masu haƙuri abun sani shine ana ba su ladan su ne ba tare da wato iyakance ba ko an ƙididdige ba, an ƙirga ba. To saboda haka ya ku musulmai, mun shiri domin haɗuwa da Allah subhanahu wataala ta amfani wato ta hanyar aiki da haƙuri, kamar yadda Allah ya ce ku nemi taimako da haƙuri, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da sallah da haƙuri. Haƙuri ya ku bayan Allah a kowane ɓangare ne, tsawon ɓangare ne na rayuwa da jarabawa da Allah ya turo ma, ko haƙuri bisa abin da Allah ya kaddara maka, ko haƙuri wurin da'a wa Allah, ko haƙuri wurin nesatan saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko haƙuri wurin cutarwar wasu daga cikin mutane, sawa'un ta hanyar kira ga tafarkin Allah ne ko kuma ko ta zamantakewa tsakaninka da wasu. Duka idan mutum ya haƙuri yana da wannan lada ɗin a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shine wanda ya fi kowa haƙuri, shine wanda ya haƙuri, kuma Allah ya yi magana ya ce lalle mu yi haƙuri, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi ribaɗi, ko za ku samu babbar rabauta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu haƙuri, domin shi mumini idan ya yi haƙuri lallai wato in wani abu ne na musiba ta same shi ya yi haƙuri, to haka zai zama alheri gare shi. Ba wata musiba da za ta samu su musulmi ya yi haƙuri akan wannan musiba ɗin, face sai an kankare mishi zunuban shi a dalilin wannan haƙuri da yi, ko da kuwa ƙaya ne da yake takawa. Manzon Allah ya ce mamaki nake da al'amarin mu'mini, al'amarin shi duka alheri ne. Idan alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, haka sai ya zama alheri gare shi. Idan kuma sharri ne ya same shi ko musiba, sai ya jure ya yi haƙuri, wannan haƙurin da zai yi sai ya zama shi ma alheri gare shi. Ko ta ina mu'mini baya faɗuwa a ƙasa, duk abin da ya faru da kai alheri. Allah baya hukunta wa mu'mini dama sai abin da yake alheri a gare shi. Saboda haka duk abin da ya faru a gare ka, kai haƙuri, ka maida wa Allah al'amarinka, sai sakayyanka ya zama sakayya ne wato na lada. Kuma Allah ya gaya mana dalilin shigan wasu aljanna, zalika bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi ne Allah ya ba su aljanna. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri, masu cin jarabawa idan Allah ya jarrabe su da haƙuri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin masharrata. Duk wanda suke nufan al'umma da sharri, Allah ka maida musu sharrin su kansu. Ya Allah ka kare mana ƙasar mu daga fitintunu na tashe-tashen hankula da zalunci masu zalunci, barnan masu barna a doron ƙasa, 'yan fashi da masu sata, duka ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah kar ka ba su wato dama a kanmu. Allah ka yi abin da ya dace da su. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba, ya Allah ka yi maganin su ta hanyar da ya dace. Ya Allah ka taimaki jami'un tsaro da tsayawa kan bakin aikinsu wurin kare al'ummansu da dukiyoyin al'umma da kuma rayuka na al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ƙara mana imani, ya gafarta ma iyayenmu, ya sa mu kuma idan lokacinmu ya zo mu cika da imani. Qumu ila salatikum ayyuhal muslimun.